Yana daga cikin abin da ya hana mu gyaran ƙasanmu. Saboda kowa, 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 inda za ka ba mutum dama awa guda ka ce jawabi akan matsalolin ƙasan, zai gama ne bayani akan wasu banda shi. Shi ba matsala ba ne a ƙasan, da su wane da su wane da su wane ne matsala. To shi ma wancan mai matsalan, in ka ba shi dama shi ma ya bayani akan matsalan ƙasan, shi ma ban da shi. Saboda haka dukkan mu nan taron mu, kowa ba matsalan ƙasan ba ne, su wane ne matsalan ƙasan. Abin da ya hana mu gyara ƙasar, ƙasar kuma za ta gyaru ne lokacin da na yadda ɓangare na abin da yake gudana ba daidai ba, in ji tsoron Allah in gyara. Abin da yake ɓangaren ka ba daidai ba, ka ji tsoron Allah ka gyara. Shi yasa in mutum zai maka surutu akan ƙasa ta lalace, ya maka a layin su. Likitoci su maka magana akan matsalolin su, su likitoci su ji tsoron Allah. Lecturers su faɗi abin da su ɓangaren su ya lalace da hannunsu, su ji tsoron Allah. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah a layinsu, makanikai su ji tsoron Allah a layinsu, kowa ɓangaren su su gyara, sai ƙasa ta zauna lafiya. Amma matuƙar kace su wane ne da matsala, to ku layin ku ba. Kowa ya ji tsoron Allah, sai mu gyara kayan mu, mu gudu tare, mu tsira tare. Amma kowa shi bai yadda shi matsalan ƙasan ba ne, su wane ne masu matsala. Su wane ne masu matsala.